Subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode da kulawarku.
Yadda amarya Sadiya Adam ta sha gwagwarmaya da daraktoci da furodusoshi kafin aurenta. Rahotanni sun kawo cewa jarumar da ta shahara a dandalin shirya fina-finan Hausa na Kannywood, Sadiya Adam Idris, ta kasance ɗaya daga cikin jaruman da suka sha gwagwarmaya da daraktoci da furodusoshi kan ta amshi tayin soyayyarsu saboda kyan diri da kyawun idanunta. Hakan ya sa furodusoshi suka yi ta rigirgen sanya ta a manyan fina-finai kuma suka yi ta biyan ta manyan kuɗaɗe sama da tsararrakinta don su samu kanta. Dalilin da ya sanya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta yi shahara. Sai dai wani abin da mutane ba su sani ba game da Sadiya Adam shine Sadiya yarinya ce mai riƙon addini, domin ma kuwa bincike ya nuna cewa tana ɗaya daga cikin ƙalilan na matan jarumai da za su iya kawo Baƙara zuwa Nasi. A lokacin da Sadiya ta zo Kano shekaru 4 da suka gabata, ta haɗu da wani matashin ɗan kasuwa mai suna Sunusi Ahmad, wanda ɗa ne wajen Ciroman Kantin Kwari kuma mai unguwar Rijiya Biyu a cikin ƙwaryar birnin Kano. Ya kama wa Sadiya gida kuma ya ƙawata mata shi yadda take buƙata, kana kuma ya saya mata tsadaddiyar mota. Sai dai ɗaukaka da kuma dukiyar da Sadiya ta samu sam bai daddata da ƙasa ba. Hasali ma dai sai ya kasance jarumar ta ci gaba da bayyana burin da ya kawo na ta zama fitacciyar jaruma, bayan nan kuma ta samu miji ta yi aure ta zauna a gidanta har abada. Allah kuwa ya amshi addu'ar Sadiya domin kuwa ya bar ta duk abin da ta roƙa a zuwan ta Kano. Ita da Sunusi suka shirya angwancewa ranar 17 ga watan Nuwamba 2017, amma kash, sai shirin nasu ya gamu da tasgaro sakamakon son jarumi Ramadan Booth ya kama ta da har ya sanya ta nemi ta fasa auren Sunusi. Ko da matsin lamba ya yi wa Sadiya yawa na cewa Ramadan fa ba aurenta zai yi ba, sai ta saduda ta sake sanya ranar aurenta a matsayin ranar 1 ga watan Afrilun 2018. Nan ma dai sai aka sake samun matsala sakamakon ƙin amincewa da iyayen Sunusi suka yi na ya aure 'yar fim, kamar dai yadda majiyarmu ta bayyana mana. Daga ɓangaren iyayen Sadiya ma dai an sami irin waccan matsalar sakamakon wai su sun fi amincewa da Sadiya ta koma gida Maiduguri ta aure ɗan uwanta. Hakan ya sanya dole Sadiya ta tattara yanata yanata ta koma Maiduguri kuma ta daina koyin waya da abokan aikinta na Kannywood. Can daga baya kuma sai jita-jita ta ci gaba da yaɗuwa a industry na cewa fa batun auren Sadiyar a ranar 1 ga watan Afrilun 2018 na nan ba a fasa ba sakamakon ganin ƙawayenta na kusa suna 'yan shirye-shirye. Bayan an kai Sadiya ɗakinta ne sai ta rubuta a shirin cewa tana buƙatar 'yan uwa da abokan arziki da su taya ta da addu'ar samun zaman lafiya. Danna subscribe don samun labaran Kannywood.